إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، وأصلي وأسلم على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Dukan godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Gaisuwa da salati da jinjina su tabbata ga annabin tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa da wanda suka biyo bayansu da kyautatawa. Yan uwa masu daraja, saƙonmu na wannan mako za mu yi magana ne dangane da wannan wata mai albarka, wata na farko a cikin jeren giyan watannin musulunci, shine al-Muharram. Ubangiji subhanahu wa ta'ala dukkan watanni nasa ne, dukkan kwanaki nasa ne, sannan kuma shine a cikin ikonsa da ganin damansa yakan fifita wasu watannin su fi wasu daraja, kamar yadda a cikin halittunsa ya fifita wasu mutane akan wasu mutane, ya fifita annabawa akan gama garin mutane, ya fifita sahabbai akan gama garin jama'a. A cikin annabawa ma ya zaɓi wa'yansu ya mai da su ulul azmi. A cikin ulul azmi ma ya zaɓi ɗaya daga cikinsu ya mai da shi ya fi kowa daraja, shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To haka a watanni Ubangiji kan fifita wasu watanni akan wasu watanni ta fuskan daraja, ta fuskan wato ainihin riɓanyawa bawa ladan aiki idan yi aiki a cikinsu, wal iyazu billah, kuma da ta fuskan riɓanya masa alhaki idan yi ayyuka na kuskure a cikinsu bisa ganganci. Allah ta'ala ce inna iddata shuhur inda Allah 12 shahra. Lalle ƙidayar kwanaki a wajen Allah ko ƙidayar watanni tunda Allah ya yi duniya guda 12 ne. Ba wai binciken bature ba ne yasa ya gano cewa ai a shekara akwai wata 12. A Allah ta'ala haka ya tsara duniyarsa, haka ya tsara rayuwar bayinsa tun ba a san bature zai zo ya koyi ilimi ba. Allah tun da Allah ya duniya haka ya tsara, akwai wata ɗaiɗai har guda 12. Haka yake fi kitabillah, haka yake a rubuce a lauhil mahfuz. Yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum. Tun ranar da Allah ya duniya, ya yi sama ya yi ƙasa, haka Allah ya tsara kayansa, watanni 12 ne. To amma sai Allah ya ce a cikinsu akwai guda huɗu wanda suke suna da alfarma. Wannan ba shi yake nuna sauran guda takwas ɗin ba su da alfarma ba, su ma suna da nasu alfarma, amma waɗannan Ubangiji ya zaɓe su ya fifita su akan sauran guda takwas ɗin, suna da alfarma, suna da daraja. Da haka aka hana yaƙi a cikinsu, aka hana zalunci a cikinsu, aka hana yin wani duk wani abu mara kyau a cikinsu. Duk da a yanzu da musulmi da wanda ba musulmi duk ba mu ɗauke su da wannan alfarma ba, babu abin da ba ma yi na asha, wal iyazu billah. Zalika dinul qayyim, ya ce wannan shine tsayayyen addini, addinin musulunci, babu wani addini karɓaɓɓe sama da shi. Allah ce fala tazlimu fihinna anfusakum, da haka kada ku cutar da kanku a wayannan watanni guda huɗu masu albarka, masu alfarma, masu daraja. Wasu malamai suka fassara cewa a cikin ma fihinna yana ɗaukan dukkan shekaran, kada ka yi ayyuka na laifi. Wasu kuma suka ce a wannan hudun kaɗai ake nufi, kada mutum ya yi, ma'ana yin laifuka a ciki za a ruɓanya maka alhaki, wal iyadu billah, saboda darajan wannan waje, wannan watanni masu albarka, wayannan kwanaki. To hadisin manzo Allah ya fassara mana wasu watanni ne. Hadisin Abi Bakrata, manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa inna zamana qad istadaraka hay'atihi yawma khalaqa as-samawati wal arda as-sanatu 12 shahra. Zamani yakan juya, shekara takan kewayowa, sati yakan zagayo, wata yakan zagayo, kwanaki sukan zagayo har a yi shekara. Sai ce as-sanatu 12 shahra. Ita dai shekara tunda Allah ya yi duniya wata 12 ne. Babu wani wata, duk binciken bature bai taɓa cewa ai wata a shekara ta gota ta zama wata 13 ba, ko kuma a ta kasa an to wata 10 ko wata 11 ba. Haka Allah ya yi kayansa. As-sanatu 12 shahra. Wannan shi ke nuna maka ƙwarewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gashi dai bai yi makaranta ba, ba a taba ganin shi a wata makaranta ko jami'a ba, amma in ya faɗi abu sai ka ga Idan aka masa wahayi ya faɗa, dole ya gamsar da mai ilimi, dole ya gamsar da mai hankali, dole ya fahimta. Shekara wata 12 ne. Mina arba'atun hurum, a cikin wani shekara akwai, a cikin watannin shekara guda 12 akwai guda huɗu masu alfarma, ma'ana alfarmansu ya ɗara na wa'anda ba su ba. Salatun mutawaliyat, salatun mutawaliyat, guda uku suna jere, ɗaya na bin ɗaya. Shi da manzo Allah ya fara lissafa su Zulqa'ada, tun daga watan wato ainihin 10 kenan a jeren giyar lissafin watan musulunci, Zulqa'ada wa Zulhijja, da watan 12 wadda ake musulmi ke yin hajji a ciki, wal Muharram, da kuma watan farko shine wanda muka kama shi jiya insha Allah. Jiya shine 1 ga watan Muharram a wani lissafi, duk da wasu na ganin cewa yau ne, amma dai mafi wato yawan maganganun jama'a na ganin jiya ne. Haka ne ko malam? Yawa. Sai kuma wa Rajabu Mudar, da Rajab shi ma da alfarma, alladhi baina Jumada wa Sha'ban, wanda yake tsakanin Jumada da kuma Sha'ban, Jumada Thani da Sha'ban. Wa'annan watanni guda huɗu suna da alfarma. Kuma kowane wata zaka samu akwai abubuwa da ake kwadaitar da musulmi ya yawaita na yin ayyuka. To wannan wata an fi kwadaitar da azumi a cikinsa. Na farko dai Allah ta'ala ya mana togaci, ya ce fala tazlimu fihinna anfusakum, kada ka zalunci kanka a cikin wannan wata. In kai dan ciwa-ciwa ne, jinkirta, ba a wannan wata ake yin shi ba. In kai dan fashi da makami ne, yi haƙuri a wannan watan, ɗage ƙafa, kada ka zalunci kanka a cikin wannan. Wasu malamai suka ce kada ka zalunci kanka da rashin yin ayyukan alkhairi, domin duk wanda ya ƙi yin aikin alkhairi ga dama an bashi na riɓanya masa ayyuka, ya zalunci kansa. To ka yi ta aikin alkhairi, yawan sallah, yawan nafilfili, yawan karatun alqur'ani, yawan hailala, yawan zikiri, yawan istighfari, duk wani abu da kasancewa Ubangiji na so, yi ƙoƙari ka gabatar da su a wannan wata mai a wannan watanni masu alfarma. Sannan kuma ka ƙaurace wa duk wani abu da yake zai fusata Ubangiji. Duk wani abu da zai fusata Ubangiji, ka yi ƙoƙari ka ƙaurace masa a wayannan kwanaki. In ji Abdullahi dan Abbas ya ce faɗin Allah ta'ala fala taslimu fihinna anfusakum ai fi kullihinna, ya ce a duka wayannan watanni 12 ba a so mutum ya yi laifi. Amma kuma Ubangiji sai sake maimaitawa don ya nuna muhimmancin wayannan guda huɗu, sai yake cewa a wayannan guda huɗu din, da Zulqa'da da Zulhajj da Muharram da kuma wato Rajab. Mafi alherin aiki da ake so bawa ya gabatar a wannan wata shine yin azumi. In za ka iya azumtan watan rabinsa, sama da rabinsa, ka cike shi saura kaɗan ka bari, duk babu laifi. Domin manzo su zan iya cewa afdalu siyam, hadisin da manzo su zan iya afdalu siyam ba'da Ramadan shahrullahi al-muharram. Mafi alkhairin azumi da bawa zai yi bayan Ramadan shine yayi azumi a watan Muharram, azumin nafila a watan Muharram. Ma'ana in ka wuce azumin falala, azumin farilla na Ramadan, to babu kuma kwanaki da za ka yi azumi mai albarka, mai tarin lada kamar a cikin wannan wata mai albarka. Kuma ya ƙara da cewa wa afdalus salat ba'd al-farida salatul layl. Mafi alkhairin sallah kuma da bawa zai yi bayan wanda Allah ya wajabta masa shine tashi da daddare ya yi sallah. Saboda haka ashe ana buƙatan yawaita azumi a cikin wannan kwanaki. Duk da manzo Allah baya azumtan wata gaba ɗaya, to sai mutum ya azumci abin da ya sauƙaƙa. A nassin hadisin, itlaqin hadisin yana nuna cewa za ka yi azumta ma duka. Amma dai malamai sun ce a tafsirin wasu hadisai cewa manzo Allah bai taba azumta in ba Ramadan, bai taba azumi wata ɗaya gaba ɗaya ba. To sai kai azumi 25, 27, 20, 15, daidai gwargwadon abin da Allah ta'ala ya huwace maka ga za ka iya yi, sai ka azumce shi a cikin wannan kwanaki masu albarka. Ibn Rajab yake cewa wa qassama an-nabi sallallahu alaihi wasallam al-muharram shahrullahi. Manzo sallam ya ambaci wannan wata ya ce watan Allah. Dukan watannin na Allah ne fa, amma sai ya ce shahrullahi al-muharram.
Watan Allah al-Muharram mai tarin alfarma, kuma sunan watan ma al-Muharram, mai alfarma. To kaga ya kamata lalle musulmi ya girmama wannan wata din da yawan ibadu, da yawan komawa ga Allah subhanahu wataala, yawan istighfari, yawan tuba. Babu abu mai ruguza bawa kamar zunubansa, babu abu mai ruguza bawa kamar yawan zunubansa. To saboda haka suka yawaita tuba zuwa ga Allah. Astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah alazim, astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi. Duk da wani salo na istighfari mutum ya lizumce shi, ya yawaita dagewa da yin su. Manzo Allah sallallahu alaihi yana yawaita istighfari, inni la astaghfirullah fil yawmi wa atubu ilayhi akthar min 100 marra. Ce ni da kuke ji da gani, nakan nemi tuban Allah, nakan nemi gafarar Ubangiji, nakan tuba zuwa gare shi a kowane yini sama da so 100. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sama da so 100. Na ni ina kai, ashe mu ne muka fi cancanta mu yawaita istighfari. A zamanin manzo Allah babu social media, balle a ce wani abu ya gifta a gaban shi na sako ya gani. A zamanin manzo Allah babu kiɗe-kiɗe, balle ce ai angonsu an yi kiɗa. A zamanin manzo Allah babu tsiraici, balle ka ce ai wata ta wuce a unguwarmu, iyamura ce ko kafira ce ta wuce da kaza. Amma kai duk wannan zamanin ga su nan ko ta ina a kewaye da kai. In ba tausayin Allah ba, dan wanda yake wannan zamanin bai sai shiga aljanna ba wallahi. To amma Allah mai rahama ne, mai tausayi ne, mai gafara ne. Sai duk abubuwa sai fattaqullaha mastata'tum, sai a ji tsoron Allah daidai gurgurdan abin da za a iya, wanda kuma za a iya ba Allah ta'ala zai gafarta wa bawa insha Allah. Yace idafatuhu ila Allah tadullu ala sharafihi wa fadlihi. Allah da ya nasabta wannan wata zuwa kansa, to yana nuna falalan wannan wata da kuma alfarman wannan wata da darajar wannan wata. Shaharullahi al-Muharram, ko Ramadan ko Zulhajj ko dukkan sauran watanni, ba wanda Ubangiji ya nasabta shi zuwa kansa ya ce wannan nawa ne. Amma sai ya ce wato ainihin wa Muharram, ya ce shaharullahi al-Muharram, watan Allah na Muharram. Saboda haka sai mutum ya girmama shi. Azumi a sauran watanni ma, yan uwa musulmai, yana da daraja, yana da lada, balle kuma a cikin wannan wata mai albarka. Manzo Allah sallallahu yake ba mu bayanin wato ainihin darajar yin azumi. Hadisin Sahal, manzo Allah yake ce inna fil jannati baban yuqalu lahu ar-Rayyan. Lalle a cikin aljanna akwai wani ƙofa da ake kiransa ar-Rayyan, yadkhulu minhu as-sa'imun, babu wanda zai shiga ta wannan ƙofa sai mai yin azumi yawmal qiyama, gobe kiyama. La yadkhulu minhu ahadun ghayruhum, yuqalu ayna as-sa'imun fayaqumun, la yadkhulu minhu ahadun ghayruhum, fa idha dakhalu ughliqa falam yadkhul minhu ahad. Wata ƙofa ce ta musamman mai yin azumi kaɗai ke cin moriya shiga ta wannan kofan gobe kiyama a cikin gidan aljanna. Za a ce eh, na masu azumin suke, sai kowa ya daga hannunsa kuma kowa ya miƙe, duk wanda ya sace ku shiga, ga ƙofar ku nan ku shige. Bayan sun gama sai a kulle. Ma'ana wanda ya je yi wasu ayyuka na alkhairi amma bai samu daman yin azumi ba, ko kuma bai samu yin azumi karɓaɓɓe ba, to kaga ba zai samu shiga ta wannan ƙofar ba. Dole sai wanda ya azumi karɓaɓɓe. Naka duk abin da aka ce Ubangiji ya yi wa wannan al'umma gata, ayyukan alkhairi suna da yawa. In ka zauna ka ce bari ƙididdige ayyukan alkhairi, ba za ka iya ba. Tasbihatun sadaqa, tahlilatun sadaqa. Ai ka ce subhanallahi kaman kayi sadaka ne, lada ne. In ka ce alhamdulillah kaman kayi sadaka ne, lada ne. Idan ka ga mutum yana neman agaji ka taimaka masa, sadaka ne, lada ne. Wa tu'inu rajula fi dabbati fatahmiluhu alaiha aw tarfa'u lahu alaiha mata'ahu sadaqa. Ga mutum zai dora wani abu akan dabbarsa, misali a wannan zamani zai sa abu a cikin but ɗin motarsa, ka zo ka taimaka masa ya sa. A yayi faci, ka tsaya ka taimaka masa. A yayi accident, ka tsaya ka taimaka masa. A yayi wani abu dai ka taimaka, shi ma sadaka ne, lada ne. Saboda ƙauna da Allah yake wannan al'umman, sai ya buɗe mana hanyoyin aikin alkhairi mai yawa. Idan ka ce Bismillahir rahmanir rahim, kowane harafi lada ne. Balle ka karanta Qur'ani, balle ka karanta feji ɗaya, balle ka karanta izu ɗaya, balle ka sauke Alqur'ani, wa san adadin ladanka? In ka bi iyayenka lada ne. In ka sau ayyukan alkhairi suna da yawa. Mutum yana tafiya ya bata, ka ce masa a'a ga hanya na yi nan yi can, aikin alkhairi ne, lada ne. Ka ga kazanta a masallaci, ka kawar da kazanta a masallaci ko a hanya. Wa imatatul aza ani tariqi sadaqa. Ka ga kazanta a hanya, ka kawar da shi, Aikin sadaka ne, aikin alkhairi ne, aikin lada ne. To amma a wannan zamanin ni na yarda in na tsira kowa ya wahala. Dan gidana sai in buɗe kwatar gidana ya tafi ta ƙofar gidan mutane, ni bai dame ni ba. An ci ka ɗauke ƙazanta daga hanya, kai kuma ka kawo ƙazanta ka abin ka buɗe wa al'umma suna cutuwa da shi. Hatta ƙaya, hatta shauka, ƙaya da zaka taka ta ɗan ji maka ciwo, ko wani allura kana aiki soke ka, shi ma in kai haƙuri lada ne, kana da lada akan shi. Wannan ƙauna ce da Allah yake yi wa wannan al'umma. Da haka dukkan ƙofa na aikin alkhairi a gabatar da shi a wannan wata akwai lada mai yawa. Idan ka gagara, ka zanto rago a wannan wata, ba kila baka yi azumin ba, baka aika, to kada ka kasa azumtan ranar 10 ga wata. Idan ka gagara, daga yau ka lissafa yau 2 zuwa yaushe ne ranar 10 ga wata, sai ka azumce shi. Ko da a ce ko rana ne wadda ba a yin azumi, misali a ce ya faɗa Asabar ko Lahadi, to haka za ka azumce shi. Duk da wasu malamai sun kawo maganganu masu yawa, sun ce in ya faɗa Asabar ko Lahadi ba a yi, amma dai mafi inganci abin a buɗe yake, za a iya yin shi, tunda manzo Allah ce mafi alkhairin azumi bayan Ramadan shine azumi a Muharram. Kaga bai tantance cewa kada ku yi Asabar ko Lahadi ba. To in ka zanto rago, ka yi na 10 ga wata, domin a wannan yini manzo sallallahu ya zo garin Madina, sai ya ga Yahudawa suna azumtan wannan yini 10 ga watan Muharram. Sai ya tambaye su me dalilin wannan azumi. Ya tambaye sahabban, suka ce ai wannan ne yinin da Allah ya tseratar da Annabi Musa da Bani Isra'il daga Fir'auna. Da haka Annabi Musa da ya tsallake ruwan nan sai ya yi azumi godiya ga Allah a wannan yini. Wannan sunna ce ga wancan al'umma, kuma sunna ce gare mu. In wani Allah ya maka wani aiki na alkhairi, wani ya shirya maka wani makida a ofis, an kai fayil ɗinka, za a ma kaza, za a ma kaza, sai Allah ya tsiratar da kai, to za ka yi azumi godiya ga Allah subhanahu wataala. Wani ya kai ka kotu, ƙila gidanka da kai shekara 30 kana cike, ce ai ba gidanka ba ne, filin na kakansa ne ko na wayansa ne. Aka je aka buga, aka buga, sai kai nasara. Ba zuwa ka haɗa kiɗa a ta a shar'ance Musa a yau kaza ba, ba Allah baya son alfahari. Sai ka kankar da kanka, kaskantar da kanka, sai ka yi azumi ka gode wa Allah. To Annabi Musa ya azumi a wannan saboda ga masifa, lalle ga halaka nan, inda an tadda su ba su ƙetare ruwan nan ba, duka sunansu matattu. Amma Allah ya ƙetare da su, ya nuna musu shine isasshe, ya tsallakar da su, ya kuma halaka maƙiyinsu. Da ma ya tsallakar da su bai halaka Fir'auna ba, har yanzu akwai sauran ƙalubale a baya, amma sai ya halaka kuma maƙiyin nasu, ya bar su je su more. To Annabi Musa sai ya gode wa Allah. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, da yake duk annabawa ƴan uwan juna ne, sai ya ce ai mu mun fi ƴan uwantaka, mun fi Yahudawa kusantuwa da Annabi Musa, don haka mu ne fi cancanta mai wannan azumi. Sai manzo Allah ya azumci ranar 10 ga wata. To amma manzo Allah ya yi umarni da mu saba wa Yahudawa abubuwa da dama, sai ke cewa la in ishtul qabila, idan Allah ya tsawaita rayuwa ta shekara mai zuwa za mu saba musu, za mu azumci 9 ga wata da kuma 10 ga wata. To saboda haka kai ma inda hali kai 9 ga wata ko 10 ga da kuma 10 ga wata, kai guda biyun nan. Ga wanda wani uzuri ya same shi a ranar 9 ga wata, misali kana halin tafiya kuma kila akwai wahala da ban gajiya a cikin wannan tafiya, misali baka da lafiya a ranar 9 ga wata ba kai ba, sai ka samu daman yin na 10, to babu laifi ka yi na 11 don ka saba musu, sai ka yi 10 da 11. To duk yadda ka yi yayi, in kai 9 ga wata 10 ga wata yayi, in kai 10 ga wata 11 ga wata yayi, duk kofan abin abu ɗaya yake a fili insha Allah. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu azumci wannan wata. Na farko dai ƙauna zuwa ga annabinmu Annabi Musa alaihi salam, da ke dukkan annabawa namu ne, kuma muna ƙaunan su, kuma nuna yan uwantaka mu zuwa gare shi da goyon baya zuwa gare shi, sannan kuma bin sunnan manzon mu sallallahu alaihi wasallam da ya azumci wannan yini, kuma ya yi alƙawarin cewa in Allah ya tsawaita rayuwarsa zai azumci 9 ga wata da 10 ga wata. Amma kuma Allah ta'ala cikin ikonsa manzon Allah bai shekara ba sai Allah ya karɓi rayuwarsa. To amma dai ya zamanto sunna, tunda ya yi umarni, ya zamanto sunna ga al'ummarsa har duniya ta tashi za a ci gaba da yi. Abdullahi dan Abbas ke cewa bai taɓa ganin wata da manzo Allah ya nace yana jiran wannan yini ya zo ba dan ya azumce shi kaman wannan wata na Ramadan.
Manzo Allah ya tsaya, ya yi dako, ya yi jira dan wannan yini ya zo dan ya azumce shi. Saboda haka mu gashi Allah ya ba mu dama, rayuwa ta yi sauƙi, inda ka kila ma har ka wuni kana azumi baka san kana yi ba abin. Saboda haka mutum kar ka ji wani wahala ka yi wannan dama ce, baka da garantin zaka kai na shekara mai zuwa. Kuma duk abin da aka ce maka na alkhairi ne, ka dage ka yi shi. Akwai wa'anda mun azumci Ashura da su shekarar ta wuce, amma yanzu ba su tare da mu a nan wajen. To Allah ta'ala ya gafarta musu, ya gafarta kuma duk wani musulmi insha Allah. Muna ƙara addu'a da fatan alkhairi. Akwai manya-manya daga cikin kwamitin wannan masallaci suke tafiyar da al'amuran wannan masallaci, wasu sun kwanta ba lafiya, wasu su ma an fita da su ƙasar waje. Muna musu addu'a da fatan alkhairi, Allah ta'ala ya maida musu lafiya, ya sa wannan rashin lafiya da suke zanto kafara gare su, ya zanto kuma Allah kuma ya ba iyalansu haƙuri na nisa da suka yi da iyalansu. Mu ma a cikin mu duk wanda ba shi lafiya, Allah ta'ala ya ba shi lafiya, Allah ta'ala ya ba kowa da kowa lafiya. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداء الدين، انك يا مولانا سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم لا تدع لنا في هذا اليوم العظيم ذنبا الا غفرته، ولا هما الا فرجته، ولا دينا الا قضيته، ولا ممتحنا الا انجحته، ولا مسافرا الا الى اهله سالما غانما رددته، برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم اهدنا واهد بنا ويسر الهدى لنا. اللهم اهدنا واهد بنا ويسر الهدى لنا يا رب العالمين. اللهم انت حسبنا ومن كنت حسبه فقد كفيته، حسبنا الله ونعم الوكيل. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.